Everything you know is in your mind. Are you all my personal dreams?
Alhamdulillah. Ka ga yadda wajen na ake ɗiban kaya kuwa? Ina zuwa gidan mai ina siyo mai ina dawowa, za ga an zo an kwashe mai ɗin nan. Da yake ba wata riba nake ɗora mai sosai ba, in na samu yar kaɗan ma alhamdulillah sai in saki in je in ƙara siyo wani. Kar ka so ga yadda ake neman fetur a wajena. Mutanen da na zo ma na tara a wajen nan akwai wasu daga can ɗan ɓangare na. Wallahi yanzu da yake suna ɗan tsawwalawa, kar ka so ga irin mutanen da suke zuwa wajena yanzu siyan kaya.
Gaskiya ne, Allah abun godiya, dama haka ake so. Idan ka sauwaƙa sai ka ga gabaki ɗaya Ubangiji ma sauwaƙa ma, kuma sai ka kayanka sun fi tafiya da wuri. Shi sa za ga kayanka suke ƙarewa da wuri. Za ga wasu su kuma nasa gashi nan saboda tsawwala da suke. To alhamdulillah za mu ce kaga komai yanzu yana tafiya normal.
Wallahi ni ma na ga alama. Saboda waɗanda muke ɗebo fetur ɗin tare da su ina riga su koma gidan mai. Saboda ni gaskiya bana ɗora 'yar babbar riba, ka gane, ni ƙarama ma alhamdulillah ta ishe ni. Sakamakon da fa a zaune ake, yanzu kuma aka ɗan samu wani abun ko kaɗan ne ai kaga sai a gode wa Allah ko?
Allah ya kyauta.
Amin.
Yawa, ga wata shawara, me zai hana ka ringa haɗa da baƙin mai?
Ko fa haka ne, ka kawo shawara mai kyau. In aka haɗa da fetur da baƙin mai a wajen nan, za a nemi baƙin mai shi ma sosai.
Ok, yanzu dai ka yi ƙoƙari zuwa gobe insha Allah sai ka je ka so baƙin mai.
To shikenan, ba damuwa. Insha Allah gobe zan je in siyo baƙin man. Kaga sai in ɗan rago fetur kaɗan, sai in haɗa da ɗan abin da na samu, sai a ƙara sai a siyo baƙin man ko?
Gaskiya ne. Allah ya taimaka ya
Shine kawai. Amin ya Allah, amin. Amin.
Yawwa, ba matsala, gobe sai raka ka mu je a siyo. Yawwa, yanzu ya batun Mubina, tunda kaga yanzu ka samu sana'a komai normal normal, ya kamata a ce a je a samu Abba sai a yi magana ko?
Abba dai ya ce sana'a ce matsalarsa, to ga sana'a an samu. Yanzu ya kake ganin za a ɓullo wa al'amarin?
Shine yanzu dai ka bari goben an je an siyo mai muka dawo sai a sayar da za a yi.
To shikenan, babu damuwa.
Ba matsala.
Ba damuwa. Yanzu mu je kenan?
Eh, mu je.
Kin ga dama na faɗa miki, idan kika bar wa Allah komai, za ki sha mamaki.
Haka ne. Allah shi ke yadda ya so a lokacin da ya so. Kin ga ɗazu da muka yi waya da Nasir, kai ki ji yadda na ji.
Ai gaskiya sai dai mu ƙara yi wa Allah godiya.
Sannan kuma ina so in miki godiya da duk shawarar da kika bani wanda ya zama sanadiyyar gyara rayuwata daga baƙin ciki zuwa farin ciki.
Kar ki damu ƙawata, ai yi wa kaina. Kin ga yanzu bari mu wuce gida, saboda na san yanzu mama tana nan tana jira na.
To shikenan, bari raka ki.
Ya aibi, ka san ni ko da yaushe fa na fi son jina a caji. Ba wani dan abu da za a dan bani dan afa ne dan balangwaje in tuttuje.
Wallahi tunanin da nake kenan wallahi, amma ka bari gayan nan Ahmad ya zo ko ba ka ba sai mu ɗaya ne ɗin su ko ba ka ba.
Dan yau ina gaya ma na fi son na fara shaye-shaye yanzu kaina ya koma kaman katako shine magana.
Ka Bari yaron nan yanzu za ka iya ganin sa zai zo yaron nan, sai a san abin da za a yi.
Yaron dan bara uba, iyayen shi ne duk barayin nan fa. Gwara eh ina gaya mun mu zuga shi ya je kwaso kuɗin.
Yawwa!
Abi, ya garin ne?
Sai yanzu ka zo?
Eh wallahi, ya garin?
Normal.
Wai ba dan wani motsi ne?
To wani motsi, ka san ba kuɗi kai ka sani ai.
Ni ne magana.
Yanzu kawai ƙara koma za ka yi. Ka sani ai ko? Ko ba ka ba?
A dan hajiya jikan hajiya, ka je ka ɗan yi tarkatu ka kawo mana, mu muna ƙasan jangul ɗin nan shine magana.
Allah ya gane shi ne abin da za a yi kawai. Sai a harka.
Mai sauri mu tafi gidan ko za mu same shi.
Ai ko ma ba mu same shi ba, za mu zauna mu jira shi.
Hajjaju, in faɗa muku gaskiya, zama bai same ku ba a tana. Wanda ku tarkata ku bar nan gurin. Idan mutanen anguwan nan suka zo suka same ku a nan, za su gaskata maganar da suke faɗa. Idan kuma suka tabbatar da abin da suke zargi a kanku gaskiya ne, za su miƙa ku hannun 'yan hizba.
To, ikon Allah, kai kuma ɗin wane ne? Me ma kam ka ma san me muke tattaunawa a kai ne?
To, bari in fara miki da tambayar ki ta ƙarshe. Ni suna na Hantsi. Hantsi leƙa gidan kowa. Bana nan, bana can, za ki iya gani na ko ina ni nan. Saboda wannan sunan shi yasa ni ba buƙatar bayani, komai na sani. Labari muna zaune yake zo mana, duk da wasu na ce mana munafiki, to amma ba haka ba ne. Magana ce ta gaskiya. Domin cewa za a yi kin haɗa baki da baban yaro, za ku hana shi auren wanda yake so. Kuma da zarar mutane sun gan kwanan za su gaskata haka. Suna so ku lalaba ku hana shi auren wanda yake so, kun siya baban shi da kuɗi.
To, ikon Allah. Bawan Allah, anya kwa kai mutum ne? In kuma kai ba mutum ba ne ba, dan Allah kar kai ƙoƙarin cutar da mu.
Ni mutum ne kamar ke. Kin manta sunana ne? Ni ne fa Ya'u Hantsi leƙa gidan kowa. In na maganan samun labari ne ba a tuma ta ma ina na samu. Ni fa ina da labarurrukan ma da suka fi wannan game da Nasir. Kai har wannan wacce zai aura mu dina.
Wannan magana mun samu hanyar da rekod zai dinga fito mana ɗaya bayan ɗaya ba tare da mun sha wahala ba.
Da kuwa fa haka ne.
To yanzu dai me mafita to Ya'u?
Yanzu dai mu gaggawa barin nan gurin. Saboda ba na son mutanen anguwan nan a samu wani ɗan tsurkun ya shawo kwana ya ganku a nan abin da ake magana sai wannan. Amma dai sai dai da sharaɗi. Ni fa batuna na
Ba ka da damuwa.
'Yan abubuwa ina fama da wannan ɗan samu ne ma.
To yanzu dai mu wuce gidan su Nasir ɗin kenan.
A'a, yanzu gaskiya ina jin yunwa. Sai dai in za ku je dan je gidan Hajiya dan samun dan yi abubuwa wannan samun wannan. Ko ba haka ba ne?
Sai daga baya komai da ake ciki dai ma kulla da shi. Zo mu wuce mu koma gidan.
Ya kuwa ka ji batu.
Na'am.
Haƙuri za mu yi yaya. Duk mai haƙuri yana tare da sa'a. Mu ci gaba da addu'a kawai. Allah yana sane da mu, kawai mu ɗau wannan abun a maimakon ƙaddara.
Hajar, cewa fa ne rabu da Abdallah fa.
Yaya, mahaifinmu ne. Suka ce mishi eh.
Ok, ke ma kina goyon bayan rabu da shi kenan?
A'a yaya, mahaifinmu ne, amma ni dai ban ce kai mishi ƙarya ba. Amma a wannan halin ya kamata kai mishi kawai, ya zama dole kai. Kawai ka ce mishi to, kawai ka ci gaba da al'amuran. Amma ƙin amsa wannan zai janyo matsala sosai.
Na gode da tunin da kika min ƙanwata. Ina alfahari da ke.
Ni ma haka yayana, na gode sosai. Bari na shiga ciki.
To shi kenan, ki shiga ciki.
Alhamdulillah. Haba, ina ji daɗi.
To masha Allah, yanzu me mafita?
To hajiya, ban da abinki, ainihin mafitan nan gan nake a bayyana take. Ba wani abun wahala bane. Ni fa ana wa tunanin fa mafita guda ɗaya ce. Wai me zai hana ku je gidansu wannan tsinanniyan mubinan? Ku ja mata kunne ta fita harkar Nasir ɗin nan ba kalar ta bane. Kai hajiya, in ta kama ki mata tsinannen duka, ku karya kafarta.
Wannan 'yar matsiyatan wuyan siyuwa za su?
Guda na gani.
Za mu je, in dai kuɗi na maganin komai, to za mu siye ta da ita da kayan nata.
Shi ne magana.
Ko ya kika ce, Hajiya Zainab? Ai in kin duba Nasir gaba ɗaya zubin shi ba zubin ɗan talakawa ba ne. Abin da gani arziki na kiran shi yana turewa. To.
Imari abu na kai ni wallahi kai zan raka ku sai in ɗan laɓe da kwana sai ku gida dan kuka je ku daka ta.
Yawwa hantsi.
Ni da
Ai wannan tafiyar da za mu fa ko duk inda muka yi tafiya tafiya duk da kai ne za a tafi. Saboda na tabbatar yanzu mun samu babban tushe mafita da zai dinga kawo mana maganin matsaloli.
Kuwa za na bani irin abincin da aka bani yanzu?
Abinci kuma kaɗai?
Har da abubuwan.
Ai Hajiya, jiƙa shi zaki dinga yi da isassun kuɗi.
Ka ji batu!
Haka ne. Allah shi ke da ya so kuma a lokacin da ya so.
A wannan baragada ba. Saki. Ya kamata ku ringa in aka yi one take, aka yi medium, aka yi wide. Ya kamata a lokacin fusko kun ku ringa riƙe.
Wa yake rigima? Kai!
Aikin sa ya fi tafiya a ko Ko a wani guri ya kamata ku ringa riƙe dalaka.
Lakta ta sauka. Rolling. Action.
Haka ne. Allah shi ne mai komai kuma ne.
Mome me? Ga mata.
Allah shi ne mai yadda ya so a lokacin da ya so.
Yau
Pick up. Action.
Ka sa kafa ka ɗaya kana shigowa.
A guri na ya ci gaba da addu'a.
Sa kafa ka ɗaya a haka ƙasan nan. Sai ba zai dinga rawa ba. Sa kafa ka ɗaya.
Wai cewa Wai cewa yayi ya rabu da Abdallah ba.
Action.
Gaskiya Adamu ɗan iska ne kawai Allah.
Action.
Yawwa, riƙe ta kakka ɗaga kafa kaɗa.
Yusuf, rana muke rasa kai za ka yi.
Wai cewa yayi ya rabu da Abdallah fa.
Kaga duba haɓarsa. Ka duba tawa. Action.
A shi zai rinka faɗa ke kin gama.
Je. Ka sa kafa taka a ƙasan nan.
To mi da ni.
Hakuri za ka yi yaya, kuma mu ci gaba da addu'a. Allah mai kuma mu ɗau wannan a matsayin ƙaddara ce. Wai cewa yayi na rabu da Abdallah fa.
Dan tsaya sai ka ce mai to, amma ku ci gaba da al'amuran ku.
Sai ka ce mai to, amma ku ci gaba da al'amuranku.
Action.
Menene kin san ba mu da haske?
Ya haƙuri.
Losing life. Yanzu ma da ƙyar nake samo ki fa.
Sai ka ce mai to, amma ya kamata Je pick up.
Ɗan ƙaramin.
To,
Ni kuma ina samun ta yadda ya kamata. An ga ragowa buɗan da Allah.
To, kawai ka ce mishi to, kawai ku ci gaba da al'amuranku.
Sai ka ce mai to, amma ku ci gaba da al'amuran ku.
Okay.